Mai duka mun gode, mai duka madalla. Mu ma 'ya'ya ne. Kowa 'ya'ya ne kamar 'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Mu ma 'ya'ya ne kamar 'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Mu ma 'ya'ya ne kamar 'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Mai duka mun gode, abin da ka so ba mai ikon hanawa. Mai duka madalla, abin da ka tsara ba wani mai kawarwa. Kai wasu 'ya'yaye su tashi gaban baba har ma da uwa. Kai wasu marayu ka miƙa wilayar su kowa da kowa. Mu ma 'ya'ya ne kamar 'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. In ba mu mantawa, Muhammadu bawanka ɗan Larabawa, yayi maraicinsa ya tashi fa ba abba da uwar riƙewa. Shi ya zamo tsani na masu biɗar ceto ranar tsayawa. Ƙara amincinka ilahu gurin Baƙuraishen annabawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka gabatar, wannan ƙungiya ce ta Zumunci Development Forum. Wannan ƙungiya ce ta Zumunci Development Forum a cikin irin shirye-shiryen da take na taimaka ma al'umma, a wannan rana ta Lahadi 6 ga watan Oktoba na wannan shekara na 2019, muka yanke shawaran cewa za mu ɗan tattara ɗan abun da ya sawwaka a hannayenmu, mu ɗan samu ɗan abun tallafi da za mu zo da shi nan gidan. Asalin ita wannan ziyaran dama ba wai don saboda wa'annan 'yan kayayyakin ba ne. Dama mukan zo ko da kayan ko ba kayan, mu zo mu ga yaran. Shi kan shi wani wa'azi ne gare mu, sannan kuma kamar tausayawa ne su ma a gare su. Saboda irin wa'annan ziyarce-ziyarcen su ne suke ƙara taimaka musu na su san da cewa suna tare da al'umma, kuma al'umman da suke tare da su, su ma suna tare da su. So ziyaran ita ce muhimmi. Amma shi wannan abun da muka riko ɗin kawai ɗan abun da bai taka kara ya karya ba ne, wanda dai akalla za su ɗan samu a ɗan rage wasu matsalolinsu. Amma dama ba za a iya magance duka matsalolin da suke irin wannan gidan ba, duba da irin yawan yaran da suke nan da kuma irin lalura ta ɗawainiyar yara wanda kowanmu nan ya sani. So mun zo a ƙungiyance muka tarkata 500, naira 100, naira 1000, haka muka haɗa cikin iyawa Allah kuma da ƙoƙarin da sauran members suka yi, aka samu aka siyo wa'annan kayayyakin, kuma yau Allah ya ba da iko muka samu muka zo wannan ziyara. So fatan mu, abin da zan ce a nan shine dukan waɗanda suka yi ƙoƙari Suka ba da gudunmawa har wannan abun ya zo ya tabbata a yau aka samu aka yi wannan ziyarar. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba da lada ya kuma maida ma kowa mafificin alherin abun da ya yi. Su kuma wa'annan yaran da muka zo yau muka gansu, ga sunan gwanin sha'awa yadda muka gansu, kuma abun tausayi idan muka dube su kuma muka tuna irin halin rayuwar da suke ciki, tunda mu ma muna da yaran kuma mun san menene ake magana idan aka ce ɗawainiyar yaro ko wanda yake gaban iyayen shi, balantana kuma wanda ya samu kanshi a cikin irin wannan halin. So da haka muke addu'a ga Ubangiji Allah sarki, ya Allah Ubangiji ya musu albarka. Su ma waɗanda suke kula da su da ɗawainiyar su da suke ta ƙoƙari da su, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ita wadda ta assasa wannan gidan da Allah kuma ya karɓi abin shi, muna roƙon Ubangiji Allah ya gafarta mata. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ce a gare ta. Aikin da ta yi na alkhairi, Ubangiji Allah ya saka mata da shi. Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare ta. Su kuma waɗanda ta bari baya suka ɗauka wannan ɗawainiyar kuma suka aza a kansu suke ci gaba da yi, kamar yadda Allah ya taimake ta ta kawo irin wannan halin, su ma Ubangiji Allah ya ci gaba da taimakon su. Allah Ubangiji ya sa su ɗaukaka wannan gidan ya kai matsayin da zai iya zama kamar kowane irin gida da muke tunƙaho da shi. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, ya ci gaba da taimakon su. Yaran kuma Ubangiji Allah ya shirya musu su, ya tarbiyyantar musu da su, ya sa musu hankali da hangen nesa da za su iya zama mutanen kirki a gobe. Ubangiji Allah ya musu albarka. Ubangiji Allah ya musu albarka. Ubangiji Allah ya taimake mu a baki ɗaya. Ubangiji Allah ya musu gatan da yake ma kowane yaro. Ubangiji Allah ya ɗaukake su, ya ɗaukaka darajojinsu, ya taimake mu, ya taimaki unguwanninmu, ya taimaki ƙasarmu Najeriya, ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya da abin da lafiya za ta ci. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum. Sannunku da zuwa, mun gode, Allah saka da alkhairi. Da farko sunana Firdausu Yusuf Muhammad, mai kula da gidan marayu na Al-Ihsan Balsuma Charity Organization wanda yake a Nasarawa. Ni ne mai kula da su bayan rasuwar mahaifiyata, da ni da sauran 'yan uwana da kawannina da kuma mahaifiyar mahaifiyata, wato kakata kenan. Muna zaune da wa'innan yara. Mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan ziyara da kuka kawo mana. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Mutum kada ya raina abin da ya kawo, ko da ba ka da komai, idan ka kawo ziyara ma wani babban farin ciki ne, wani babban taimako ne. Domin yara idan suka ga wani bako ya zo gunsu, ko da bai kawo komai ba, ya zauna da su yana wasa ma wani farin ciki ne ka sa a cikin zukatansu. Kada ka ce baka da abin da zaka kawo, kana da shi. Kafan ma abin da zaka kawo ne, hannunka ma ka zo ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, shi ma abin da zaka kawo ne. Kada ka raina ko da gishiri ne, shi ma abin da zaka kawo ne. In kuma baka da shi, ka zo ka gaishe su ma, alhamdulillahi. Mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan ziyara da kuka kawo mana. Mun gode.
Sunana Hawa Usaini Zangon Aya, kuma ni ce shugaban mata a ƙungiya mai zaman kanta, wato Zumunci Development Forum. Alhamdulillah, kamar yadda ciyaman ɗinmu wato Muhammad Nasir ya yi bayani, ita wannan ƙungiya ƙungiya ce da muka asasa ta imu imu, ba ta gwamnati ba ne, ba kuma ta wani ɓangare ba ne. Ƙungiya ce muka asasa domin mu taimaki kanmu kuma mu taimaki al'umma, mu taimaki marayu da dai sauran gajiyayyu masu buƙata. Kuma muna haɗa taro da sisi ne kamar yadda ciyaman ɗinmu ya bayani, domin mu taimaka ma al'umma da kuma kawunan mu baki ɗaya. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, wannan kaya ga su nan mun kawo imu imu ne muka ba da domin mu samu lada. Muka zo wannan gida kuma alhamdulillah mun samu haɗin kan 'yan ƙungiya, kowa ya yi iya abin da zai iya. Fatan mu dai shine Allah ya tabbatar mana da ladan a cikin mizanin mu. Allah kuma ya taimaki sauran ƙungiyoyi su ma masu zaman kansu da su riƙa kawo tallafi irin wannan gida. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suke faɗi, ya ce a ranar tashin alkiyama ni da mai tallafa maraya za mu tashi kafaɗa da kafaɗa. To in dai ka yi domin Allah kuma za ka samu ladanka. Fatan mu dai duk abin da za mu yi shine mu tsarkake niyyar mu, mu yi shi domin Allah, domin a ranar gobe mu samu ladan mu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah kuma ya mai da mu gidajen mu lafiya. Allah kuma ya taya ku riko ku masu riƙe da waɗannan yara. Allah ya dafa muku, ya ji kan mahaifiyarku Hajiya Hauwa da ta rasu, Allah ya sa tana Aljannatul Firdausi. Mu kuma idan namu ya zo, Allah ya ba mu sa'a. Allah kuma ya ƙara muku ƙwarin gwiwa ku ci gaba da taimaka musu, domin mu ma gobe ba mu san wa zai riƙe namu ba. Allah ya sa mu dace. Na gode ƙwarai.
Sunana Nazifi Abbas, kuma ni ne sakatare na wannan ƙungiya namu mai albarka. To, kamar yadda muka sani dai, wannan aiki da muke yi dai yana ɗaya daga cikin ayyukan da ita wannan ƙungiyar take dai gudanarwa, yana ɗaya daga ciki. To, alhamdulillahi, ina godiya ga shugabanninmu bisa haɗin kan da suka bamu da goyon baya. Har ila yau ina godiya ga su membobi namu bisa gudunmuwan da suka bayar har aka zo ga wannan abu da muke yi a yanzu. To, Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alheri, Allah ya saka ma kowa da alheri. Kuma su wannan marayu da suke nan ɗin, Allah Ubangiji ya albarkace su. Allah ya albarkace wanda ta asasa wannan gida, Allah ya saka mata da gidan aljanna. Assalamu alaikum. A taƙaice dai Hajiya, wannan gidan naku haka kuna da kaman yara nawa?
Muna da yara 174 a cikin gidan nan.
To, kaman mata ne aka fi samun su ko maza ne?
Gaskiya yanzu gidan maza sun rinjayi mata. A da mata ne suka rinjayi maza, amma yanzu maza ne suka rinjayi mata. Mazan guda 144 ne muke da su. Muna da mata guda 45. Muna da jarirai guda 25, da masu tafiya da kuma waɗanda suke hannu. Akwai jaririyar da aka kawo min ita, ina ga an tsinto ta daga Kawo, Sabon Kawo ake cewa, can Rafin Guza aka kawo ta. Gobe ne sunanta, domin duk yaron da muka kawo shi gidan nan muna mai taron suna. An tsinto ta, an kawo ta, tana gidan reno yanzu haka.
Ya batun maganan karatunsu?
To, alhamdulillah, muna da makaranta a nan na gidanmu. Muna da daga play class zuwa JS1. Da JS1 din mun fara yin shi, JS1 din mun fara yin shi yanzu ne. This time, first time ɗin nan muka fara JS1. Wanda suke daga JS2, SS zuwa sama suna wani makaranta ne a waje. Sannan kuma muna da waɗanda suke university, muna da kuma waɗanda suka gama suna nan suna neman aiki. Akwai kuma waɗanda suke na nan gari, akwai wanda suke Kat Poly, akwai wanda suke Makarfi, akwai wanda suke Nuhu Bamalli. Sannan kuma akwai wanda suke a nan Al-Amin College na unguwar Ma'azu. Muna da yara guda biyu wanda suke pharmacy da kuma X-ray. Sannan yaranmu yawancinsu gari na wayewa, in ranar ba makaranta, bayan an dawo daga Islamiyya suna tafiya guraren aikinsu. Muna da yaran da suke aiki, muna da teloli, muna da carpenters, muna da masu walda, muna da masu ruwaya, sannan muna da masu gyaran babban mota, ni ban san me ake kiransu ba. Yauwa, kanikanci muna da su. Sannan su kuma matan suna koyan ɗan kunnen na wanda ake kira wire work. Wayanda kuma ba su iya ba suna koya musu sana'a na hannu a nan cikin gida. Domin muna samun ƙungiyoyin da wani zai zo ya ce shi yau ya zo ne ya koya wa yaran nan wani sana'a. Wani kuma zai ce mu muna koyar da sana'a a guri kaza, ina son ku bani adadin yara kaza, zuwa rana kaza za su dinga zuwa, ko kuma zuwa rana kaza za su zauna a guri na, bayan kwanakin da na ɗiba za su dawo gida. Muna samun haka, amma wani abu mun fi samu ta 'yan uwanmu abokanan zamanmu, saboda 'yan uwanmu da muke yanzu a tare da su na musulmai sun fi kawo mana ziyara ga watan Ramadana. Amma sauran abokanan zamanmu kowane lokaci suna zuwa, kowane lokaci muna ganin su, domin a harkar ruwan sabulu, peanut, basilin, su suka zo suka koya mana a cikin gidan nan. Harkar kitso da komai da komai su suke zuwa suke koyar mana, ko kuma ranar Lahadi za ka ga wani ya zo ya ce yau na zo ne wa yaran nan kitso na musamman. Muna samun wannan taimakon gaskiya.
So a dama wani abun da na so in tambaya, da yake kila wasu ƙungiyoyi za su gani, ko da ta kama gobe wasu suna so su zo, kamar wani irin taimako ne kuka fi buƙata wanda in har ƙungiya za ta zo? Don lokacin da za mu kawo wannan ziyarar mun yi wannan tunanin, to me aka fi buƙata? So ba mu da wannan idea, sai muka ce kawai bari dai mu raja akan abin da ya shafi abinci. So amma da yake ku kuke da abun, maybe za ku dan yin bayani so da wasu in za su zo su san wace irin buƙata ce tafi zama critical, so that su yi kila considering da ita in har irin wannan ziyarar ta tashi.
A gaskiya kun yanke babban hukunci.
Ko kuma zan ce hukunci ne wanda kuka yi shi a kan gaba. Hukunci na abinci a gidan nan kullum abu ne wanda ake bukatan shi, saboda a kullum ana cin shi. A kullum muna dafa loka 25 a cikin gidan nan. Yanzu haka ina ga wasu za su iya cewa sun ji ina cewa a bar gari, a bar gari, mun samu gari. An ce an ɗora tuwo, ana jiran garin tuwo, sai gashi Allah ya kawo ku, kun kawo mana garin tuwo. To abinci shine abu na farko wanda muka fi bukata a cikin gidan nan, domin shine kullum ana ɗiban shi. Duk abin da mutum ya san yana amfani da shi a gidan shi, muna amfani da shi a gidan nan. Abinci, sabulu, mai, wannan abu ne wanda kullum sai an yi amfani da shi a gidan nan. Sannan sai school fees. Yaran wanda ba a makarantar mu suke ba suna samun problem na school fees. Sannan kuma ma'aikatanmu suna samun matsala na albashi, saboda muna biyan su albashi ne akan wani zai zo yanzu ya ce na ɗau nauyin yaro kaza da karatun shi da komai nashi, amma still yaron yana cikin gidan nan. Shi yaron da zaran ya ga mutum, kamar yanzu misali ciyama, wani zai iya zuwa, Khadija haka za ta ce, za a dinga kiranta, "Khadija, ga babanki nan ya zo." Ita kuma da gudu za ta zo, ta ga babanta ya zo. To shi kuma wannan shine ya ɗau nauyin komai nata. Duk wani lokaci zai dinga turo wani abu nata, ko kuma idan an kira shi an ce yakka ba ta da lafiya, zai san da zai iya turo mata kuɗin magani ko kuma kuɗin wani abu. Lokacin makaranta zai turo mata komai nata na buƙatar makaranta a matsayin shi na uba, saboda duk wanda yake a matsayin uba ko uwa ta san komai abin da ya kamata ta yi wa ɗanta. A haka muke samun wannan income ɗin. Wani kuma zai samu account number mu ne, zai iya zuwa ya ba ma wani ya ce wannan gidan marayu ne, ka taimaka musu, suna da buƙatan taimako. A nan muke samun yadda muke rufawa kanmu asiri, muke biyan ma'aikatanmu, kuma muke biya ma yaranmu kuɗin makaranta, kuma muke ɗaukan kuɗi mu kai su asibiti, domin muna da waɗanda suke duba su a cikin gida. Idan abin ya sha ƙarfinmu sai an dangana da asibiti. Ba mu da asibiti ɗaya wanda ya ce yau ya ɗau nauyinmu kan idan za mu je, mu je kan mu tsaye za a kula da mu, babu shi. Da mun samu haka, daga baya kuma bayan rasuwar mamanmu kowa aka zo aka daina yin haka. Amma da alhamdulillah muna samu wanda ya ɗau nauyin yara 20 kan asibiti. Idan muka je da kati muka nuna, an san yaran gidanmu ne, za a duba su a musu komai da komai. Amma yanzu babu. Magani idan ka kawo gidan nan abun bukata ne, domin a kullum ba ran da ba za mu tashi ba yaron da bai da lafiya. Kuma idan mutum ɗaya ce bai da lafiya, sai kaga kamar an yi baki, sai kaga wajen mutane biyar shida sun jero, su ma sun ce ba su da lafiya. Shi ma abin da kullum sai an sha shi a cikin gidan nan, shi ma wannan babban abun bukata ne a gare mu. Sannan sutura, sutura ita ce mutum. Sutura kullum muna da bukatanta. Idan kaga koda da sallah ne, suturan da jama'a suke kawo mana da watan azumi, shi muke amfani da shi da sallah mu a matsayin kayan sallar mu na nan gidan. Idan mutum ya kawo mana kaya, shi za mu ɗauka mu wanke, mu goge, mu ajiye. Wanda muka ga ya ɗan yage yana da sauran ƙwarin shi, mu ɗinke mu ajiye. Shine za ka raba wa yaran nan suna tsalle suna murna an ba su kayan sallah. Wani kuma za ka ga ya ɗinko ne kala biyu, kala uku ya kawo, za a samu size ɗin da za a bayar. Ba kayan da mutum zai kawo ya ce babu size ɗin shi a cikin gidan nan, babu shi. Masu aikin mu gaba ɗaya widows ne. Ko da ka ce kai babba ne za ka kawo kaya, ai gidan na ba na manya ba ne, duk yara ne, to ina ma in na kai kayana me za a yi? Wannan mai aikin wannan tana fama da cikinta, tana fama da wani abu nata, za a ɗauki kayan nan a bata. Sannan yaran mu wanda suke gidajen aure, kowane time idan ka samu kaya za ka iya ɗauka ka ba yaro, domin mun aurar da yara 47 a cikin gidan wanda suke gidan mazajensu. A kullum muna meeting na ƙarshen wata a cikin gidan nan, wanda kowa za ta zo ta faɗi damuwanta, wata kuma ba ta da shi, wata kuma tana da shi. Shi yasa idan za mu aurar da yaro sai mun bi diddigi, mun san menene kai, waye kai, kuma daga ina kake, kuma ya danginka suke. Yarinyar mu ba za ta samu gori ba, ko kuma ba za ta samu wani ciwo a cikin danginka ba. Idan muka samu haka, in ka ba mu sadaki, falillahi hamd. Da kan mamanmu takan ce ka je ka ajiye akwati a ɗakin ka, idan yarinya ta zo ta ga akwatinta ta yi amfani da shi. Ni dai abin da nake so sadaki. Kuma a haka duk aka gama auren da yaran gidan mu ma a haka ta bada mu. Kowa yanda yake cikin gidan nan haka aka bada shi. Duk wanda yake so zai iya zuwa ya ce ina son yarinya kaza, kuna da yaran aure, Mu mun san yadda muke wa yaranmu dabara. Idan mutum ya zo neman auren su, za a kira su, "Ku zo ku gaishe da bako kaza." Idan ya zo suka gaishe suka wuce, shi zai hango wanda yake so. Suna gaishe su, yana hangen wanda yake so. Yawanci 'yan mata yanzu sun tafi gurin sana'ansu ne, shi yasa wasu ba za a gansu ba, amma akwai ko guda biyu ne ko uku suna nan suna aikinsu, wasu kuma suna makaranta, domin yanzu season ne na school. Wasu kuma a school ɗinsu an tura su practical wasu garuruwa can daban.
Malama, kin yi maganar batun kiwon lafiya, wanda shine kusan ma jigo haka na rayuwa. A nan cikin gida kuna da kamar waɗanda suke, kuna kamar da waɗanda suke kula da yaran kafin a kai su asibiti? Na ji kin ce akan kawo muku magunguna haka. Idan aka kawo, su waye suke administering magungunan? Da yake nan. Na biyu, zama irin wannan akwai buƙatar tallafi sosai fiye da mu irin ƙungiyoyi haka. Shin akwai wani yunkuri da aka yi na neman taimako ko tallafi daga gwamnati?
To, alhamdulillah, ni zan ce layin da na karanta kenan na kiwon lafiya, saboda mahaifiyata ma layin da ta karanta kenan, ta karanta lab science. Mu ma mun tashi a nan. Sannan kuma akwai matar kawuna, ita ma layin da ta karanta kenan. Duk yaron da bai da lafiya muna fara bashi taimakonmu na gaggawa wanda ake ce mai first aid. Idan muka bashi taimakon gaggawa, muka ga mun yi treatment zuwa kwana 3 ko sati ba mu samu wani changes ba, sai mu ɗauki yaron nan mu kai shi asibiti, saboda muna da asibitin gwamnati nan kusa, Gwamna Awan. Za mu ɗauke shi mu kai shi a duba shi, a ba mu duk wani abin da za a ba mu. In allura ne, za mu an so mu taho da shi gida mu ci gaba da yi wa yaro. Sannan wani taimako daga gwamnati, to tana da yi jefi jefi, amma ba wai 100% ba.
Yanzu ya kai kamar shekara nawa?
To, mu mun tashi mun ga mahaifiyarmu tana wannan aiki. Iyayenta sun ce mana tun tana primary school, tana shekara 11 ta fara wannan aikin, kuma har ta kai ga Allah ya anshi rayuwarta a shekara 47. Ba tsufa ba, lalura ce ta kansa da sauransu. Allah ya anshi rayuwarta, domin kakarta bata daɗe da rasuwa ba, mahaifiyar mahaifiyarta ta rasu da 47 years. Duk wanda ya san Hauwa Salisu, ya wani ya santa, wani bai santa ba, domin she is popular. DITV ko kuma wasu tashoshi sun nunnuna ta, kuma ita ce mace ce wanda take ana ce mata mace mai kaman maza, domin a lokacin da mahaifiyarmu take aikin nan, za ta wanke kafa da ce mana ta je Abuja, ba mu san wallahi kankara take yi ba. Za ta je ta yi gini ne, ta yi wanke-wanke, sannan ta kukkullo abin da za ta kullo ta kawo a ci abinci, sannan ta ƙara ɗaukar kafin da ta tafi can. Wani mutum ɗaya ne ya ganta, ya zo ya gaya wa 'yan uwanta, sannan aka zo aka je aka neme ta, aka ganta da ido da ido ta ɗauki kwanan siminti tana hawa da shi sama. To, mu a yanzu yadda muke ciki a cikin gidan nan, yanzu ne muke ganin wai muna cikin daɗi, saboda a da ba ma samun taimako haka. A lokacin kuma sai Ubangiji ya ɗauke ta. Jarabawa ce. Allah baya barin wani dan wani. Da yana barin wani dan wani, da ko dan yaran nan da ta rayu, da ko dan addu'ansu da suke mata a kullum, da kowane ciwo ma ba zai kama ta ba. To, amma sai Allah ya jarabce mu, ya bar mu da aikin, ya ga yanda za mu muna kwatantawa daidai gwargwado. Ta yi ta tafi, mu ma yanzu mun ci gaba. Yanzu gashi shekaranta 1 har da watanni tun lokacin ta fara aikin nan gidan.
Za mu so mu ji cikakken sunanka da mukaminka a wannan ƙungiya na Zumunci Development Forum.
Sunana Alamin Ciroma, ni ne vice chairman na wannan ƙungiya ta Zumunci Development Forum. In ka kalli idanuna za ka ga halin da nake ciki a yanzu. Gaskiya da na shigo gidan nan jikina ya sanyi ƙwarai da gaske. Ƙarin haske da zan yi shine yana da kyau once a while mutum ya riƙa ziyartar irin waɗannan gidaje, domin daga cikin bayanan da ita Malama Firdausi ta yi, A gaskiya al'amari ne da yake da taɓa zuciya sosai. A ce wacce ta assasa wannan gida, kusan a tarihi tun tana 'yar shekara 10, tun tana primary take ƙoƙarin tallafawa marayu da mabukata da sauransu, har Allah ya anshi ranta kusan shekaru 40 da wani abu. So kaga wannan abu ne da yake da ƙoƙarin nuna misali na rayuwa. Na biyu kuma, yadda take tsokacin tun ba su san ya take samu tallafin da za ta zo ta kula da marayu ba, har take iya zuwa ta yi kwadago da sunan za ta yi tafiya, ba su sani ba, take ɓoye musu take wannan abun. Al'amarin gaskiya abu ne abun dubawa. Zan ce muna da yawa a Najeriya, kuma zan iya cewa ba mu da zuciya ne. Yanzu ko a nan jihar Kaduna akwai mutum sama da miliyan 2 suke numfashi a jihar Kaduna. Idan aka wayi gari yau a ce kowa ya ba da kwandala domin a taimaka a tallafa wa marayu, kwandala nawa za a tara? Ballantana akwai wanda zai iya lale naira miliyan 10 ya je baiwa 'yan asharalle, makiɗa, mawaƙa, 'yan siyasa, 'yan daba, 'yan ƙwaya da sauransu. Me zai hana ya ɗauki waɗannan ko da rabi ne ya zo ya zuba a nan? Ga yara, akwai ma wadda aka ce gobe ne ma sunanta, an tsinto ta a wata unguwa. To abu ne wanda gaskiyar magana, idan kai kana tunanin jifa ta wuce ka, to baka damu ba ta samu wani, to wataran ta same ka, domin ba kai ke da rayuwarka ba. A yau muna nan, ba mu san gobe waye gawar fari a cikinmu ba, babu wanda ya sani. Kana da yara, Allah kaɗai ya san wa zai kula da 'ya'yanka. Saboda haka akwai so many takeaways a cikin wannan abin da aka yi, kuma I'm very happy da Allah Ta'ala ya sa ina cikin wannan ƙungiya da muka zo muka ɗan tattara 'yan taro sisin mu, muka 'yan sayi wasu abubuwan da ake gani da muka kawo. Kuma kamar yadda ake ganin wannan gini ga baki ɗaya, sama da ƙasa duka yara ne marayu, hawan hawa. Kuma akalla wannan abu ne da aka assasa mai kyau, a ce yau an aurar da mace sama da 40 waɗanda a nan gidan suka taso. Al'amari ne abun dubawa ne. Don haka ina mana fatan alheri, kuma ina fatan wanda ya ji wannan saƙon ya sanar, wanda kuma ya ga zai iya zuwa ko gobe ne ko an jima ya zo, don bai san ranar da zai mutu ba. Shugaban wannan ƙungiya, Malam Muhammad Nasir, ine masa fatan alheri da dukkanin exco da membobi, saboda focus inda aka samu a duba da yadda rayuwa take a yau. Zan tabbatar maka wani a cikinmu ma ba abin mamaki ba ne ya zama bai da ma ko buhun shinkafa a gidansa, amma ya ba da kuɗi domin a zo a tallafa ma waɗannan marayu. Saboda haka nake mana fatan alheri. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu ji sunanka da mukaminka a wannan ƙungiya na Zumunci Development Forum.
Assalamu alaikum. Sunana Mansur Abdullahi Mai Lafiya, kuma ni ne advisor 2 a cikin wannan ƙungiya na Zumunci Development Forum.
A matsayin ku na iyaye a wannan ƙungiya kuma masu ba da shawarwari, gashi kun ziyarci gidan marayu na Nasarawa domin tallafawa da gani da ido. Wani ƙarin bayani za ka yi game da abubuwan da idon ka ya gani a wannan wuri?
To, alhamdulillah, gaskiya wannan abin da na gani yau ya taɓa zuciyata sosai, domin na kwana 2 ban zubar da hawaye ba tun da ne wata rashin lafiya mai zafi sai yau, saboda halin da na zo na ga yara a ciki. Amma kuma na ji daɗi ta wani ɓangaren. Jin daɗin da na yi shine yaran nan suna da tarbiyya sosai, wanda suke kula da su suna ƙoƙari a kansu, suna ba su ilimin addini da ilimin boko. To wannan hakika ko da 'ya'yanka ne wanda suke cikin gidanka, iya abin da zaka iya musu kenan.
Za mu so mu ji sunanka.
Da farko dai sunana Ibrahim Muhammad.
Kai ma ɗaya ne daga cikin memba na wannan ƙungiya na Zumunci Development Forum. Me za ka iya faɗa game da wannan ziyara da kuka kawo gidan marayu a yau?
To, da farko dai alhamdulillah, mun kawo wannan ziyara gidan marayu. Na ji daɗi, na ji daɗi kamar yadda na samu yara suna walwala, suna da tarbiyya da sauransu dai haka. Sannan kuma shugabannin wayannan gidan marayu su ma suna ƙoƙari gaskiya. Ya kamata a ce ƙungiyoyi da dama su dinga kawo masu ziyara. Kuma a gaskiya ina so in sanar ma mutane wani abu wanda ba su sani ba. Ba sai lallai sai lokacin azumi ya kamata a dinga kawo ma wayannan yara ziyara ba. Ya kamata a ce time to time Akwai masu kawo masu ziyara ko gwamnati haka ko sauran dai manya-manya dai haka, ya kamata a ce su ɗan dinga ɗaukar nauyin yaran nan, saboda ba a san halin yadda gobe za ta zama ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ka da mukamin ka wannan ƙungiya.
Assalamu alaikum. Sunana Yusuf Tanimu, kuma ni ne financial secretary na wannan ƙungiya Zumunci Development Forum. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya ba mu ikon zuwa gidan marayu na Nasarawa don mu kawo masu ziyara, mu kawo gudunmuwa abin da Allah ya fawwala mana, wadda kuma Allah ya ba mu iko yau Lahadi 6 ga watan Nuwamba mun zo mun kawo musu wannan ziyara. Kuma gaskiya abu ne mai sosa rai, abu ne kuma wadda yau idan Allah ya baka ikon yi, idan ka zo kai za ka zuciyanka ta taɓu, kuma kana da lada akan wannan aiki da ka aiwatar. Sa'alan nan don idan ka zo cikin gidan za ka ga yara wadda galihunsu gatansu sai dai Allah. To amma kuma idan ana samun wasu ƙungiyoyi ko gwamnati ko wasu jama'a wadda Allah ya huwace masu suna zuwa don su ba da nasu gudunmuwa ga wannan gida na marayu, gaskiya ba ƙaramin taimako aka yi musu ba, kuma ba ƙaramin tallafawa za a ce an musu ba. Allah ya ba wadda ba su zo ba ikon zuwa don su kawo nasu gudunmuwa su tallafa ma wannan gida mai albarka.
To, ya sunanki?
Sunana Nana Khadija.
To Nana Khadija, gashi ke ƙirgan kanuwa ne kuma kina cikin tawagan wannan ƙungiya na Zumunci Development Forum. Lashe wato kungiyan ya hada hada ƙananan yara. To gashi an zo gidan marayu. Me idan ki ya gani kuma me zaki faɗa game da abubuwan da kika gani a wannan gidan?
Ni dai na ga yara da yawa gidan marayu kuma.
Za mu so mu ji cikakken sunanka.
To, da farko dai sunana Usman Ibrahim Umar, ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiya na wannan ƙungiya Zumunci Development Forum.
Me idan ka ya gani game da wannan ziyara da kuka kawo a yau?
To, alhamdulillahi, kamar yadda dai muka sani, akwai gidajen marayu da yawa a kewaye da mu da wasu ma a nesa da mu. To, an yi wannan tattaki ne dai don mu zo wannan gida na marayu domin mu kawo ma yaran ziyara, sannan kuma a haɗo musu da ɗan abin da ya wakana daga hannunmu.
‘Ya'ya na gidan kowa da kowa, ai kudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Yau Mother's Day ce rana ta.
Sunana Mustapha Ɗayyabu, mukami na ni ne auditor, wato mai bin Mustapha Ɗayyabu. Mukami na ni ne mai bincike na kuɗi na wannan ƙungiya.
Malam Mustapha, gashi kun ziyarci gidan marayu na wato unguwar Nasarawa a cikin garin Kaduna a ƙarƙashin ƙungiyar Zumunci Development Forum. Me idan ka ya gani kuma me za ka iya faɗa game da wannan ziyara da kuka yi a yau?
To alhamdulillahi, idan ya gane mana abubuwan da wasu mu sun taɓa gani, wasu mu kuma ba su taɓa gani ba. Mun ga yara waɗanda ba su da iyaye, sai dai sun tashi sun ga waɗanda suke kula da su. Mun ga su kansu masu kula da su ɗin da irin ƙalubalen da suke fuskanta. Sannan ya zama ma wasunmu ko kuma da yawanmu ko kuma gaba ɗayanmu ya zama mana wa'azi a gare mu, domin tsakani ga Allah wannan al'amari ba ƙaramin abu ba ne. Ka zo ka ga yaro ƙarami jariri, wani ma bai san me yake damun shi ba, a ce bai da uwa bai da uba, ya taso a cikin irin wannan gida. Alal aƙalli ƙalubale ne sosai. Wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne wanda wa'azi ne a gare mu gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rabia Abba Abubakar, kuma ni ce assistant secretary ta wannan ƙungiya tamu mai albarka.
Gashi kun ziyarci unguwar Nasarawa gidan marayu inda kuka yi tattaki domin zuwa ku gani da ido kuma da tallafa ma wa'annan marayu. Wani ƙarin bayani za ku yi a matsayinki na wato ɗaya daga cikin iyayen ƙungiya game da abubuwan da idon ku ya gani a wannan wuri?
Eto, alhamdulillahi, kirana dai shine ga 'yan uwa, dan Allah a duk inda suke hankalinsu ya karkato zuwa ga wayannan 'yan uwa namu marayu. Domin sai ka zo wannan guri zaka san tabbas da sauran mu gaskiya abin tausayi ne. Gaskiya dai abin tausayi ne gaskiya.
Assalamu alaikum. Sunana Rabi'atu Abubakar, wacce aka fi sani da Maman Mima, kuma ni ce treasurer Na wannan ƙungiya.
To gashi kun ziyarci unguwar Nasarawa, gidan marayu, domin gani da ido da tallafa musu game da wato al'amuran yau da kullum. Me za ki iya faɗa game da abubuwan da idon ke gani a wannan wuri?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ba mu ikon kawo ziyara gidan wa'annan marayu. Kuma muna kira ga al'umma da su gane kuma su san cewa marayu ma 'ya'ya ne. Tabbas idan ka zo wannan gida za ka ga abubuwan al'ajabi, abin tausayi da yadda rayuwar sauran al'umma kamar marayu yake tafiya. So duk wanda ya zo nan dole zai tausaya ma wa'annan yara yadda rayuwarsu ta kasance. Marayu ma 'ya'ya ne. Muna kira ga al'umma da su riƙa ziyarar irin wa'annan gidaje domin tallafa musu.
Me za ki iya faɗa game da abubuwan da idon ke gani a wannan gidan marayu?
Assalamu alaikum, sunana Wasila Abubakar, memba ce a Zumunci Development Forum. Gaskiya abin da na gani, hankali na tashi sosai game da wannan ziyara da muka kawo gidan marayu. Duk wanda ya zo ya gani akwai tausayi sosai. So muna kira ga al'umma don Allah a jajirce a taimaka wajen tallafa ma wa'annan yaran samu su karatu, ga abinci da sauransu. Saboda kai ma baka san waye zai taimake ka ba nan gaba.
Za mu so mu ji sunanki da mukaminki a wannan ƙungiya na Zumunci Development Forum.
Assalamu alaikum, sunana Sakina Ibrahim Galadima, wanda aka fi sani da Sakina Respect. Su mukami na kuma shine Assistant Organizing Secretary.
To gashi ke ma kin ziyarci wannan gidan marayu ƙarƙashin ƙungiyar wannan Zumunci na Development Forum. Me za ki iya faɗa game da abubuwan da kika gani a wannan wuri?
To, inda irin wannan ziyarce-ziyarcen ne mun daɗe muna yin shi, abubuwa kam iri-iri muna gani. Sai dai hamdala kuma da addu'a. Amma gaskiya wannan gidan marayu, to, suna hannun Allah kuma suna hannun jama'a. Sai dai mu yi fatan kawai Allah ya taimake su, ya ba su sa'a, sannan kuma Allah ya kawo musu masu ɗaukan tallafin su. Don gaskiya suna buƙatar taimako, iya taimako ba kaɗan ba gaskiya.
Sunanki?
Farko dai sunana Zainab Idris.
Malama Zainab, kina ɗaya daga cikin memba na ƙungiyar Zumunci Development Forum. Gashi kin yi tattaki tun daga garin Zazzau kin zo wannan gidan marayu domin wato mara ma wannan ƙungiya na Zumunci Development Forum baya. Me idan ke gani kuma me zaki iya faɗa game da wannan ziyara na yau?
Gaskiya wannan ziyaran da na zo, na zo shi ne ma akan dai ban ma san da zuwan shi ba. Yau na samu saƙon zuwan shi, shi yasa na zo. Don da na san da zuwan shi ɗin ma, gaskiya da dai za a iya bakin ƙoƙari ka san abin da za ka yi. Gaskiya abin yaran da gunin ban sha'awa, kuma gaskiya suna ƙoƙari masu kula da su kuma don.
So za mu so mu ji cikakken sunanka da mukaminka a Zumunci Development Forum.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko sunana Al-Amin ya Hayya Idris. Kuma ni ne Assistant Auditor General na wannan ƙungiya mai albarka, Zumunci Development Forum.
So me za ka faɗa game da wannan ziyara naku na yau?
Gaskiya na yi farin cikin zuwan mu nan, kuma na tausaya ma duk wanda na gani a nan ciki, domin gaskiya suna buƙatar taimako ga yanayin yadda na ga yaran da ke gidan nan. Kuma gaskiya na yi farin ciki yadda ƙungiyarmu ta zo ta kawo wannan ziyara da dai wani abun da yaran nan za su amfana.
Abai Allah, za mu so mu ji sunanki.
Assalamu alaikum, sunana Alawiya Abdulkadir.
Malama Alawiya, gashi kin yi tattaki tun daga birnin Zazzau kin ziyarci wato wannan gida na marayu ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Zumunci Development Forum. Me za ki iya faɗa game da abubuwan da kika gani a wannan gida?
Gaskiya na ga abubuwa da dama na ban mamaki, tausayi da tashin hankali, domin in ka kalli yaran dole su baka tausayi, ka yi kuka ma. Wasu suna nema da kuɗinsu ma Allah bai ba su ba, amma ga wa'innan gaskiya abin tausayi ne abin. Gaskiya na ƙara imani ganin su ma abin ya ban tausayi sosai gaskiya. Allah ya dafa musu, ya dafa mana baki ɗaya.
A gare ka muke bauta. A gare ka muke neman taimako. A shiryar da mu hanya madaidaiciya. Hanyar wayanda kai ni'ima gare su. Wanda kuma fushi ba. Kuma batattu ba. Ya Allah, ka ji kan mamanmu. Ya Allah, gafarta mata. Ya Allah, ka sa aljanna ne makomanta. Ya Allah, wayannan bakin da suka zo, ya Allah, ka mai da su gida lafiya. Ya Allah, ka biya musu bukatunsu duniya da lahira. Ya Allah, ka shirye mu. Ya Allah, ka buɗa mana kwakwalwarmu.
Ya Allah, ka haɗa mu a gidan aljanna Firdausi. Ya Allah, ka sa mu ceci iyalanmu. Ya Allah, ka sa mu zama manyan gobe. Ya Allah, ka sa mu za mu taimaki shugaban wannan ƙasar.
Ya Allah, a gare ka muke bauta, a gare ka muke neman taimako. Ka shirya da mu hanya madaidaiciya, hanya wanda ka nema a gare su, kuma ba ɓatattu ba. Ya Allah, ka ji mamanmu, ka gafarta mata, ka sa aljanna ne makomanta. Ya Allah, wannan baƙin da suka kawo mana ya Allah, Allah kuma da su gida lafiya. Ya Allah, Allah haɗa mu a gidan aljanna Firdausi.
وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Ɗa duka dai ɗa ne, haka kuma ɗa ne gun kowa da kowa. In kai alkhairi ka girbi salama ranar daddalewa. Mu ma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Ai ƙudurar Allah tana a saman kayan kowa da kowa. Sai jarabar Allah tana iya samun kan kowa da kowa. Duk mai imani ya kwanda sanin ikon mai juya kowa. Yanzu guri naka a gobe ga wancan ne na kaza ta zauwa. Mu ma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Rabo yana kishin wanda ka kishin bayi na tunawa. A gajimar raya a kwana a tashi ilahu ya baka baiwa. In har Turawa da Cana da sauran yare za su zauwa. Ƙirƙiri foundation saboda marayu mu kuma matsayin awa. Mu ma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Ya ku al'ummar ƙasar nan, al'ummar Najeriyawa. Ya ku al'ummar kudanci, al'ummar Najeriyawa. Ya ku al'ummar arewa, al'ummar Najeriyawa. Tallafa kayanka ka gyara a karka jira kowa da kowa.